A'a, ɗayan baba. Lafiya na kun dawo daga makaranta? An tashi daga makarantar ne?
A'a, ba ta aka yi wai an ɗinka mana ne.
Kayan makaranta. Yanzu dan Allah dan Annabi fi sabilillahi, malaman makarantar nan suna kyauta mana a rayuwa? Eh, kenan talaka ba zai karatu a cikin ƙasar nan ba. Haka ake rayuwa. Dan talaka. Ni dai an san a cikin garin nan. Da bakin talauci na tura sai mutum ke babu. What? Da bakin talauci na. Amma kun je makaranta an koro ku. So ake koya muku karatu. Ni ba kai dan baba ba an gaya mama ka je yau ka ji. An kai ni makarantar allo. Na gaya maka ina alu an baki wa wurin ba baki lallan haƙuri. Malam ya ce bai ba dai nake ba, nace eh, ya mun wata bulala a nan da na karkaci Allah nan na mai kaw. Da na tafi tasha daga can ne Lagos, ban dawo ba sai na shekara 8 a Lagos. Da na dawo ba gida ne ba, sai tsaya Abuja, Tafa kenan, gidan ɗan ƙwairo. Sai da na shekara 7 a Tafa, shekara 14 ina bariki, sannan na dawo Kano. Kano ta dawo tamban giwa ko da mai kazo an fika. Na zo nan ma na tsaya, ni ne Sani Kori, ni ne Sani Giwa, ni ne Ibedu, ina yawon bariki, sannan na dawo gida. Don haka fatiya ba fatiya nan ba iya kai maka zan ba a ce kuma wai an koro min ku daga makaranta. Ku tashi ku dawo da haka kira ba. Shi bai san tsabagen talauci na ba, in na tuza kai sace babu. Amma yanzu ya zo ya ce wai yara za su